To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yahaya Suleiman, sarkin askar Hotoron Yamma.
Na'am. To, sarkin aska.
Na'am.
Muke da wuya mun ga tarin al'umma suna shiga suna fice.
Gaskiya.
Za mu so mu ji me suke yi a wannan guri naku.
To, abin da ke kawo su dai kowane da irin bukatunsa, saboda wannan guri ne wanda ake ba da magunguna kala-kala. Kuma alhamdulillah mun sami yardar Allah, ana dacewa. Kusan yanzu ma a gaban ka wata ta zo ta ce ta ji daɗi, dan Allah za na ba ƙara mata maganin nan. Ba ma ita ce take so ba, aiko ta aka yi. Wacce ta ji daɗi ce ta ba ta ɗan sadakar, ta ce da Allah a ƙara. To, kusan hakan ce take kawo al'umma ɗin suke ziyarta, saboda ana dacewa insha Allah.
Masha Allah. Sarki, an kai shekara nawa ana wannan gabatar da wannan
Harkar magani gaskiya an kwana biyu, domin ina ganin dai a taƙaice a da farko dai wanda dai ni ba zan gaya maka kamar asalin time ɗin da na fara harkar magani, to a wannan lokacin da ɗan jimawa. Dan zamanin Yakubu Gowon na ke bin wani maharbi. Tun zamanin Yakubu Gowon nake bin wani maharbi, to har mahaifina ma ya ga kuma ina nema in burge ga harbin gaba ɗaya. Hankalinsa ya tashi, ya ɗauke ni kai ni makaranta, makarantar Alƙur'ani, inda na samu a lokacin da ya kai ni, ina jin bai fi kwana 3 da yin udojin da ainihin Yakubu Gowon ya yi ba. To sai ya kasance na je wannan ainihin na je wannan makaranta. Don ina jin da irin ma hular da ake ce mata udoji, da ita na je makarantar nan. Saboda haka na zauna a wannan makaranta. Saboda haka aka gaya malamin nan cewa harbi nake yi, kuma harbin har ya wuce ka'ida, kullum ina kashe tsuntsaye da yawa da yawansu. Mahaifina ya ce ya fi buƙatar in karatu da wannan ai harka. Saboda haka shi kenan sai na zauna a wannan makaranta hannun Malam Salisu. Na yi shekara 11 a hannunsa. Na samu daidai gwargwadon abin da Allah ya bani a hannunsa. Kuma bai shawara da ni ba, bai gayan ba, ya zagayo ya samu mahaifina ya ce ya yaba hankalina, saboda haka ya bani 'yarsa. Insha Allah zai turo ni gida tunda za a yi min sadakar saukar karatu, sai a haɗa da ɗaurin aure.
Masha Allah.
Ranar Laraba yake ce min, ranar Alhamis ka je gida mai gidanku, ina neman ka, amma ka tafi da kayanka gaba ɗaya. Sai in ce, malam, ko dai laifi ne za a kore ni? Ya ce a'a, ba laifi kai ba, kawai mai gidanku ne ce ka je, za ka ɗan yi masa wata ɗaya a gida, sai ya kasance ka dawo. Na ce to alhamdulillah. Ni da ran Alhamis kuwa sai na taho. Ina zuwa gida, tun kafin in shigo a unguwar nan sai na ji ana ce min ango, ango. Sai na ce ango kamar ya kuma? Sai na ji ta yi yawa, sai na shigo gida raina a ɓace haka. Saboda ni na ji abin da ba na zato kuma baya gabana, karatu ne a gabana. Saboda haka ina zuwa yanzu sai na ji a cikin gida ma an faɗa. Sai na ce wai ku da Allah wanda zance ake ne kamar a mafarki? Sai mai gidan mu ce ba a mafarki ba ne, kawai mun gama da wannan zancen. Gobe in Allah ya kai mu Juma'a za a yi sadakar saukar karatunka, za a ɗaura aure. Sai na ce da wa? Ce da ainihin wacce Allah ya baka. To wace ce? Sai shi ne ya ce malam.
To, idan muka shiga cikin shirin sosai sarki, a harkar maganin gargajiya sarki, a ko da yaushe za ga mutane suna yawan yin tallace-tallace a kan titi, suna yawo suna ba da magungunan gargajiya. Wani lokacin za ga za su ba da magani su tafi.
Haka.
Wani ya sha wannan maganin zai zo ya dinga amai yana bahaya, wani kai shi har ga tafiyarsa. Kuma ba a san inda za a samu shi wannan mai maganin ba, balle ya ba da wani sirrin da zai sha don wannan maganin ya kauce. To sarki, ya kake ganin irin wannan abubuwa yanda yake kaya?
To alhamdulillahi, yanzu hukuma ta fara tantance irin wannan abubuwa, domin a halin yanzu insha Allah nan gaba magani ai sai wanda ya zama shi mai maganin ne, shi ne zai sai da shi insha Allah. Domin kullum ana mana tambihi, kullum ana haɗa kanmu Kowa ana ne ana son ya zo ya tsaftace harkarsa, ya san abin da yake yi, kuma waye mai gidanka, waye koya ma. Yau ba ka je ka saro magani kwano ɗaya ka ƙulla shi wajen ƙulli 1000, ka zo ka dinga talla kana sayarwa, ka ari mota, ka ari sifika, kana ta ɓaɓatu. Magani ɗaya a faɗi cuta 15, kuma a sai da guda uku ₦200. Gaskiya a nan an ci mutuncin magani ne. Wallahi an ci mutuncin magani ko ba a bayi daraja ba. Kuma wato da kanmu mun wulaƙanta maganinmu ma. Ka je gun asibiti, minti 5 yayi yawa a lashe ma 50,000. Kuma idan an lashe ma 50,000 ɗin nan, ciwon nan babu mamaki kafin kwana 5 wannan 50 ɗin ta gama aikinta. Amma shi muka fi yarda da shi. Amma magani a zuwa ce wai magani ciwo wajen kala 10, ka je asibiti da kala ɗaya ka kashe 100,000, amma kai kana tallan naka maganin dan baka san darajarsa ba. Ka ce ina maganin gudawa da waye da waye, maganin ciwon kafa, ciwon menene, maganin sanyi, maganin basir, maganin komai duk ka haɗa, har naƙuda ka ambato da cikin maganin ka. Amma ka ci guda uku ₦200. A gaskiya hukuma ma ta ƙara duba mu.
Shawara kake ba da kenan?
Wallahi tallahi na ba da shawara a ƙara dubawa. Yau gaskiya tsakani da Allah wannan abun muna cin mutuncin ainihin magani. Maganin nan kowa ya sani, alhamdulillahi, ba ina challenging ɗin maganin asibiti ba. Maganin asibiti mu ma akwai ciwon da yake gagarar mu ce da kanmu mu ce a tafi asibiti. Kuma ni nan gurin nawa wallahi alhamdulillahi ina da wanda ma suka a cikin sirri suka nuna min idan mai ciwo ya zo na ga ba nawa ba ne kuma na ga ba shi da ƙarfi, to na taimaka na san yanda ne na haɗa shi da su su taimaka masa a ina asibiti, sai daga ba ma kishi da asibiti.
To akan wannan gaba, ya alaƙar masu maganin gargajiya take, ko kuma in ce musamman kai, ya alaƙar ku take da ku da likitoci na gwamnati?
Alhamdulillah, wanda da kai mu wannan tambaya. Mun gode wa Allah, tsakaninmu da likitoci mun fahimci juna. Wallahi daga asibiti ana turo mini mutane, daga nan kuma ina turawa, kuma ba sa wulakantawa. Yawwa, daga nan ina turawa, akwai ana turo mini daga asibitin malam ma, akwai yanda za a yi zance sai kaga Allah ya juyo da abin ya dawo gurina. Ni kuma idan na ga ciwo ya kai ciwo, wallahi har ɗana ma nake sa in raka mutum asibiti da kansa ya je ya kai shi. Na san cewar wannan gaskiya akwai wani, ka san kowane da abin da ya karanta. Likita ya karanci yanka ciki, ya fidda hanji, ya zube shi guri ɗaya, ya kuma mai da shi, ya zaunar da shi a inda yake, wanda ke mu ba ma iya yin haka. To kaga a nan bai kamata mu raina wa asibiti ba. Asibiti gaskiya guri ne mai kyau, guri ne mai inganci, kuma ni dai gaskiya na ba su amana tun da su ma sun bani amana.
To sarki, akwai wani abu da zaka iya tunawa wanda ya gagare ka daga nan ka tura asibiti aka yi, ko kuma wanda su kuma asibitin ya gagare su kuma aka zo na aka samu nasara?
To alhamdulillahi, ba ni a nan abin da zan gaya maka cewar eh to an aiko ana turo mini kamar abin da ya danganci daji. Gaskiya daji in ma bai gabanci ya gagari asibiti ba, to ya kusa gagararta. Domin gaskiya maganin daji, maganin gargajiya shine maganin daji. Asibiti za su iya wankewa su lafar da shi, amma ya fita kwata-kwata sai maganin gargajiya. Ka gani?
To sarki, za mu so mu ji wani irin manyan cutuka ne wanda maganin gargajiya ne kaɗai zai iya maganin su, kamar yadda ka gaya mana guda ɗaya, ko da akwai wasu raguwa da za ka iya gaya mai sauraro don ya je fahimta ya gani.
Wannan gaskiya ne. To alhamdulillah, abin da ya danganci ciwo wanda yake ainihin maganin gargajiya ya fi sauri, ya fi sauri. Alhamdulillahi, da yake mun ɗan taɓa da itacen da Alƙur'ani. To alhamdulillah, maganin da ya danganci ciwon kai, maganin da ya danganci ciwon kai, asibiti tana da maganin ciwon kai, amma lafawa yake ba warke ake ba, magana ta gaskiya.
Ni ko a Alƙur'ani ma na san ayar da zan rubuta wa mutum insha Allah ko in tofa masa albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ciwon kai. Yawwa, a itace na san abin da zan bayar a kai a ainihin a cikin abincinmu ma. A cikin abincinmu ma misali kenan kamar tuwo da ake yi. To idan na ɗauki gari in dai ragowa ne ko tsaki ko mai laushi, na san abin da zan sarrafa ya zame maka maganin ciwon kai kuma insha Allahu za a warke. Yawwa, ana warkewa gaba ɗaya.
Na'am. To sarki, kamar zuwan mu nan gurin gashi nan mun ga magunguna da yawa. Sarki, za mu so mu ga ka ɗan taɓa mana wasu guda biyu, ka gaya mana alfanunsa musamman ga wasu magunguna can, ga wata ƙwarya can da nake gani nan, kuma na ganin Ƙur'ani nan, kuma ga shi ga
To ai kamar yadda na karanta maka, kamar yadda na karanta maka ne dama mu mun zama mun taɓa kala kala. Eh, gaskiya ni na bi maharba, na bi malamai, kuma na yi biyayya kuma na samu daidai gwargwado.
Na'am. To akan wannan gaba a wane matsayi kuma ake kai mukami?
Sannan kuma na zo gidanmu. Mukami? Eh to mukami ikon Allah ya bani sarauta kaman unguwoyi kaman guda tara wanda yake yanzu a yanzu duk wanzaman da suke nan haka dai Allah ya ce ba dan na so ba, ba dan na nema ba, ni ne sarki. Idan an tashi magana ta wannan unguwanni ni za a kira.
A harkar magani.
Ni ne Sarkin askar Hotoron Yamma.
Na'am.
Yawwa, kamar daga jikin Kwandila haka in ka taho ka gama da Limawa ɗin nan, nan unguwar Kudu bayan gidan man nan NNPC, a unguwar Kudu, Maraba, Maradi, Maradi, CTV, Hayin Da'e, Walawai gaba ɗaya. To duk a ƙarƙashin ainihin ɓangare na take. Duk lokacin da aka yi za a bani sarauta sai in ce ba na so. Duk lokacin wannan karan sai aka kira ni aka ce umarni ne an naɗa ka kuma an baka kuma yanzu yanzu nan za a kai ka gaban hakimi.
Masha
Daga inda na je gidan dagacin mu ba abin da na dawo gida ko na shawara da wasu ba, daga na ka tafi da ni gidan hakimi. Aka je aka nuna ni, sannan aka zancen kuma naɗi, sannan aka yi bikin naɗi.
Na'am. Kamar yadda muke magana akan magunguna, ga su nan ina kallon su. A nan za ka iya nuna mana magani guda ɗaya wanda za ka ce zai yi magunguna kamar guda biyu ko uku, ko kuma idan an haɗa shi da wani zai yi wani abu?
To alhamdulillahi, yanzu kaga cikin wannan buhu.
Na'am.
Cikin wannan buhu.
Mu je zuwa.
Cikin wannan buhu kaga wani magani ne, ka gan shi hayaƙi ne.
Na'am.
Wannan hayaƙi yana da wahalar haɗawa.
Na'am.
Domin kaga ɗan wannan buhun, idan ka ji dubunnan da aka kashe aka haɗa shi, za ka yi mamaki.
Na'am.
Duk da ikon Allah bai sa kuma har yanzu tsada ko wahalar aiki ta sa na yanke wa magani kuɗi na ce dole sai an bani kaza ba.
Na'am. Na'am.
Wannan shekaran jiya na haɗa shi, wallahi sai da na kai ƙarfe 3 na dare ina haɗa haɗin magani sannan na haɗa shi.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To wannan gaskiya maganin da yake ma da yawa ne.
Na'am.
Ba ƙwaya biyu kamar yadda ka faɗa ba.
Na'am.
'Yan kasuwa suna amfani da wannan.
Na'am.
Masu neman alfarma.
Na'am.
Zan je neman alfarma ko a sa mun hannu a takarda ko a menene, ko yau ina zuwa mun godiya akan wata takarda an sa hannu, alhamdulillahi. A jiya ma an zo an yi mini godiya a abin nan. To wannan dai a taƙaice shi wannan kwarjini ne, mahibba ne, ɗaukaka ne, wanda yaransa suka yi masa nauyi kamar 'ya'ya mata suka yi nauyi a gida, ana zuwa karɓa musu wannan turaren nawa a bata ta turara. Ana turara shi ne da salatin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ana turarawa ba a ƙirga salatin, ai ta yi, ai ta yi, sai a ce Allah haska ni da hasken Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi Na'am.
To insha Allah idan kasuwa ce ka fita za ka yi rubuta.
Na'am.
Yawwa, idan gurin aiki ne, in dai kana turara wannan insha Allah ba za a taɓa rabon mukami ba kai ba.
Na'am.
Ko da shugabannin ba sa son ka, Allah zai tusa musu son ka.
Na'am.
A kuma ina jin a nan gurin kaga akwai wani aiki da ka zo lokacin da ka zo ina yi na gishiri.
Na'am. Na'am.
To shi kuma wani gishiri ne, gishiri ne zaka so da kanka.
Na'am.
Zan buga wasu ayoyi na Alƙur'ani a ciki zan baka. Idan ana sha'anin biki, idan ana sha'anin biki, to zan iya baka a je a biya bikin nan da shi har a gama, ba za a yi tashin hankali ba, ba za a yi sace-sace ba, Kuma za a yi bikin nan ana wasa, ana dariya, ƙauna tana shiga juna. Amaryar nan za a ba ta ta tafi da shi gidan mijinta, za ta samu soyayya insha Allah. To ba shakka ɓangaren aljanu, alhamdulillah, su ma Allah ya hore musu, domin da Allah ya za ka ga aiki na ma da jiya ka zo za ka ga inda nake magana a nan gurin. In dai mai iska ne izo, alfarman manzon Allah Sallama, ko da an ce an je can, an je can, ba su magana ba, ne in an zo gurina da izinin Allah za su magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma za mu yi magana, za su gaya adadin zaman su, za su gaya mani yanda suka yi suka shiga, ko turo su aka ko menene. Kuma za su ce saboda daraja ta da mutunci na za su haƙura da wannan bawan Allah, za su fita. Kuma in suka fita ba sa dawowa. Eh, kuma Allah ya hore mai magungunan su wanda bayan sun fita din zan baka, saboda suna da naci za su iya dawowa.
Na'am. A nan maganin gargajiya ne, gashi kuma muna ganin wasu magunguna a cikin kwalaye. So su ma maganin gargajiya ne ko kuma a wanda suka da Islamic ne?
A wannan wani ko in ce yaro na ne haka ake dafa shi wannan. Typhoid ne and malaria. Typhoid ne and malaria, kuma ana dacewa. Wannan kuma na basir ne. Shi ma ana dacewa sosai, ka gan shi?
Na'am, eh.
To alhamdulillah, to wannan shi ne muke dafa shi da kanmu.
Okay, to masha Allah. To sarki, daga ƙarshe, mai kallo da sauraron mu zai ga wannan shiri zai iya cewa ya za a yi in nemo wannan bawan Allah, ko kuma a ina zan iya zuwa in same shi. So za mu so mu ji address ɗinka da kuma inda za a same ka da lambar wayanka da sauran abubuwa na.
To ni dai a nan nake Tarauni Local Government, Alimawa. Saboda haka kuma lamba ta ita ce 080 31 58 97 19. Ba za a same ni.
To daga ƙarshe sarki, menene jan hankalinka game da masu maganin gargajiya, musamman yara wanda suke tasowa yanzu?
To alhamdulillahi, jan hankali na da masu maganin gargajiya shine na farko, don girman Allah, duk wanda yake harkar maganin gargajiya ya tabbatar an ce waye mai gidanka, zai ce wane ne. Wannan magani da yaya aka haɗa shi, Allah ya sa kada ya ce sai waye, ya ce ni ne na haɗa shi da kaza da kaza da kaza da kaza. Gaskiya ina da buƙatar mu tsaftace harkar mu, kuma masu magani ku yi haƙuri. A so muke a gudu tare a tsira tare. Yawwa, ba so muke yi mutum ya ba da magani a zo ana kiransa ina zazzamewa ba. Yawwa, ka tabbatar da waye mai gidanka a magani, waye koya ma, da ya kake haɗawa, da ya kake ebowa a jejin. Kaga ina jin ban fi kwana 5 ba da dawowa daga jeji da kaina. Saboda wani maganin idan ka ce za ka je ka so a gurin masu irin buhunan nan, za ka je ka so shi ne ba da yanda kake so a ebe shi aka ebe shi. Wani suna iba tun da damuna, ƙasa ta yi sanyi, to maganin ma ya yi sanyi. Amma wanda aka haƙa a yanzu ya fi wanda aka haƙa da damuna fawa. Ruwa ya jiƙa, ya jiƙa, ya jiƙa, ya jiƙa, ya yi sanyi. To yajinsa ya ƙare. To yanzu ko za ka haƙa da ƙarfi, to yanzu to ko sassaƙe ne na yanzu ya fito. Allah iko Allah, shi wannan award da Ubangiji Allah ya sa ka tara a gurin nan, an bani su da yawa ma sa ne ban ba. Local government ta bani, state government ta bani, kuma akwai wani gidan TV Harshe Ɗaya su ma sun bani. Sannan kuma akwai wannan guda biyu, mai martaba ne da kansa ya bani, Sarkin Aska na Bango. Shi ne ya nema mun su aka bani.